Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hanifa ba su kuma haɗuwa da Haidar ba har ta kwanta. Ranar gaba ɗaya kasa bacci ta, tana tunanin yaya Haidar. Ji take bata kyauta masa ba. Gaba ɗaya sai ta ji babu daɗi. Ta ƙudiri niyyar ba za ta sake hana shi kanta ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ɓangaren Haidar kuwa sosai abin ya dame sa. Me yasa Hanifa take masa haka? Shi a halin yanzu babu macen da yake son kasancewa da ita sai ita. Wata zuciyar ta ce ƙila ba ta son ka ne, shi yasa take maka haka, tunda bata taɓa furta maka kalmar so ba. Take ji zuciyarsa na masa zafi sosai. Hukuncin da ya yanke ya fi masa, gwara ma kawai ya tafi, zai fi samun sauƙi. Washe gari wajajen ƙarfe 9 saura ya shigo sashen Momi. A ɗaki ya samu Momi, alamun shigowarta kenan ita ma. Mami ta dube sa da mamakin ganinsa cikin shiri. Haidar, ba dai tafiya ba? Gaisawa suka yi da Mami kafin ya ce, "Eh Mami, zan wuce, dama kwana 2 kawai zan yi." Hanifa da tun shigowarsa ta tashi amma bata buɗe ido ba. Ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa, wanda ya sa har abin da ke cikinta ya motsa. Mami ta ce, "Abbanka ya sani?" "Eh, mun yi sallama jiya da daddare." Ya ƙara shi magana yana duban Hanifa da ke kwance bisa gado, idanuwanta a lumshe. Mami ta dube shi, ganin yana kallon Hanifa ta ce, "Gashi Hanifa na bacci kuma, ko za ka jira ta tashi ne? Ko za ku yi missing flight ne?" "No Mami, kar ki damu, ai mun riga mun yi sallama jiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Hanifa ta ce a zuciyarta. Kada yaya Haidar ya yi fushi da ita sosai. Wayyo Allahnta, me yasa zai tafi? Mami ta ce, "To bikin fa, za ka samu zuwa in ce dai?" Ya ɗan dubi agogon hannunsa kafin ya ce, "Mami, gaskiya zuwan nawa is under probability. I'm not quite sure idan zan samu zuwa." "Haba Haidar, ya kamata ka yi squeezing ka zo, ko dan Samir da Aisar." "Okay Mami, insha Allahu zan duba lamarin. Ni na wuce." "To Allah ya tsare ko? Ka shiga ku sake sallama da abban naka. Bai fita ba tukunna." Haidar ya amsa da "To Mami" kafin ya fice. A hankali Hanifa ta shigar da kanta cikin bargo, hawaye na sauka bisa kuncinta. Wani irin son mijinta take ji mara misaltuwa. Ji take kamar ta riko shi ta hana sa tafiya. Gashi ko sallama ba su yi ba. Tana jin fitan Mami ta soma kuka da gaske. Ƙarshe toilet ta shige ta yi mai isarta. Sai da ta yi kuka mai isarta kafin ta yi brush ta wanke fuskarta ta fito. Zama ta yi gefen bed tana tunanin yaya Haidar. Gashi ya tafi ko sallama ba su yi ba. Lallai ya yi fushi da ita sosai. Kamar an ce ta juya gefen bedside ta kalli wani envelope ajiye. Ɗauka ta yi tana juyawa, note ta gani a ɗan samansa. Buɗe note ɗin ta yi ta soma karantawa. "I already left. Ga wannan ki yi hidimar biki. Take care of yourself and baby. I love you." Wani hawaye ta kuma sharewa, ta buɗe envelope ɗin ta ga bundle ɗin 'yan dubu-dubu ne, wato 100,000, sabbi fil da su. Note ɗin ta kuma karantawa. Allah sarki yaya Haidar, he loves her with all of his heart. What she does to him is unfair. Wayarta ta ciro ta shiga neman layinsa, ya yi ta ringing ba a ɗaga ba. Ƙarshe ta ji an kashe. Ƙirjinta ne ya yi mugun bugawa. Shikenan yaya Haidar ya yi fushi da ita sosai. Take ta ji wani sabon hawaye na zubo mata. She loves him without a limit. Tana zaune Mami ta turo ƙofa, ta yi saurin share hawayen idonta, ta ɗan saita kanta ta soma gaida Mami. Kallonta Mami ke yi kamar mai son gano wani abu. Ta ce, "Daughter, lafiya dai ko?" Gyaɗa kanta ta yi ta ce, "Lafiya Mami." "Haidar ya wuce, ya shigo kina bacci." Mami ta faɗa sanda take buɗe safe. Murmushin ƙarfin hali Hanifa ta yi ta ce, "Eh, mun yi sallama Mami." Ta ɗauki kuɗin ta miƙa Mami tana faɗin, "Ga wannan ma ya bani wai na yi hidimar biki, ni kuma bana buƙata Momi." Mami ta dube ta bata amshi kuɗin ba ta ce, "Keep it with you, daughter, you might need it, ko ba yanzu ba. Kin ji, Allah ya miki albarka." A sanyaye Hanifa ta amsa da amin. Mami ta ce, "Maza ki sako downstairs, breakfast ɗinki is ready. Ko kin fi son a kawo miki nan?" Girgiza kai ta ce, "A'a, zan sako Mami." Daga haka ta miƙe daga zaunen da take. Gaba ɗaya haka ta wuni ranar babu walwala. Ta alakanta hakan.
da rashin kunna wayar Yaya Haidar, da maybe yana jirgi ne. To amma har yamma bai kunna ba, duk sai ta ji ta damu. Haidar kuwa yana isa, wayan Mami ya kira ya sanar da ita ya sauka lafiya. Hanifa da aka yi wayan a gabanta, miƙewa ta ta shiga ɗaki tana matse hawaye, ta kuma kira, amma sai jin ta yi a kashe. Kwanciya ta yi a wajen ta ringa kuka mara sauti. Gaba ɗaya ranar haka ta wuni ta kwana kamar mara lafiya. Ko da Mami da Sumi suka tambaye ta, sai ce musu ta yi kawai ba ta jin daɗi ne. Babu yadda Mami ba ta yi su tafi asibiti ba, amma ta ƙi. Wasa-wasa sai da Haidar ya shafe sama da sati bai ko kira ta ba. Kullum ya yi waya da Mami sai ya tambayi lafiyar Hani da unborn ɗinsa. Hanifa kuwa kullum cikin tunaninsa take, ba ta da burin da ya wuce ta ganta kusa da shi, yana nuna mata soyayyarsa mai class. A ɓangaren Haidar ma duk sai ya ji kamar bai kyauta wa beautiful ɗinsa ba. At least he need to be much more understanding with her. Ya kamata ya yi considering situation ɗinta. He shouldn't have judged her the way he did. Picture ɗinta na saman screen ɗin wayarsa yake ta bi da kallo, yana son ta, yana son kasancewa da ita. Amma hukuncin da ya ɗauka ne kawai zai tabbatar masa matsayinsa a zuciyar Hanifa. Kissing pic ɗin ya yi, ya furta, "I love you, beautiful." A satin bikin, Aisar da Samir suka iso Kano. Aisar da kansa ya tafi Zaria ɗauko queen ɗinsa. Yana isa, waya ya mata ya sanar da ita ya iso. Aiko su Fadila da Rashida suka saka ta gaba da zolaya. Fadila ta ce, "Oh, ashe dai shine angon, sojan da aka gama masifewa." Rashida ta sa dariya ta ce, "Ni dama tun a lokacin na gane they both had a crush." Tsaki Sadi ta yi, ta ce, "Don Allah ku zo mu tafi, bana son kin yayi ta zaman jira." Dariya suka yi su duka, suka ɗauki luggage ɗinsu suka wuce, don dukkaninsu kowace an barta daga gida ta je bikin, kasancewar bikin aminiyarsu ne. Sannan sun yi covering yawancin syllabus ɗinsu, da yake semester ta ja, sun kusan soma exam. Haka Fadila da Rashida suka yi ta dariyar faɗan Aisar da Sadi cikin motar nan. Yanzu za a yi faɗa kowa ya juyar da kansa. An jima kaɗan kuma sai a shirya ya ce my queen, my queen, ta ce my king. Gidan ya soma cika da jama'a, su Anti Hiba ma sun sami isowa tare da mai gyaran amare. Su Sadi na isowa Anti Hiba ta wuce da ita inda ake musu gyaran ita da Sumi. Already su Fadila sun sauka gidan wata antin su da ke nan Kano. Shema ta lura da yanayin Hanifa, don haka sai ta bari lokacin da babu kowa ya rage saura su biyu a ɗakin Inna, ta soma tambayar me ke faruwa. Kuka Hanifa ta soma tana faɗin, "Shema, I just couldn't help it anymore. I really need someone to talk." Jiki sanyaye Shema ta matso ta riƙe hannayenta ta ce, "I'm here for you, honey. Please tell me what is bothering you." Hanifa ta goge hawayen idanuwanta kafin ta faɗa wa Shema duk abin da ke faruwa tsakaninta da Yaya Haidar. Da mugun mamaki kawai Shema ke binta da kallo. Hanifa ta katse shirin da faɗin, "I love him, Shema. I love him with all my heart. I don't wanna lose him." Shema ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "What on earth could you possibly make you do that, Hanifa? Haba, haba, that was crazy. Da iliminki da komanki, ki yi irin wannan shirme, it just didn't feel in head. Shema, please, yanzu ba lokacin dawo da zancen ba ne. I want my husband. I need him." Shema ta ce, "Alright, fine, ina wayarki, sake kiransa." "He will not pick up, na sani ne. Kar ki damu, just call." Jiki a sanye ta yi dialing. Da sauri Haidar ya matsa baya don kar su ji ƙarar wayarsa. Sai da ya fice daga sashen Inna kafin ya soma amsa wayar. "Hello, beautiful." Mamaki ne ya kama ta jin ya amsa mata. "Yaya Haidar?" Kawai sai ta soma kuka. Haidar hankali a tashe ya soma faɗin, "Oh, I'm sorry, beautiful. Please stop. Kafin ki faɗa min laifina, I admit it. Na yi laifi. All this while we did not hear from each other, and this is all my fault. Beautiful, ki haƙuri, aiki ne ya min yawa. Please forgive me. I promise that that will not happen again. Kin ji, soulmate?" Sauke ajiyar zuciya ta yi, wani sanyi na shiga zuciyarta. Shema ta kashe mata ido ta ɗau wayarta ta ci gaba da chatting ɗinta. Hanifa ta ce, "Yaya Haidar, ka yafe mu." "Beautiful, na jima da yafe miki. Remember, I love you very much. To yaushe za ka zo?" Murmushi ya kafin ya ce, "Ai na zo tun jiya. Na sauka can gidanmu ne tare da amaryarki." Ai kamar wacce aka zabura haka ta miƙe. "Amaryata kuma?" "Yes, beautiful, amaryarki, na miki amarya a Lagos. Na taho da ita ku ga juna. Yanzu haka tana nan tana jiran isowarki." Jifa da wayar Hanifa ta yi, ta saki sabon babin kuka. Shema ta miƙe tana tambayar ta lafiya. Ina ta fice ta yi side ɗin Mami.
Anti Hiba da Mami na zaune ana tattaunawa. Hanifa ta shigo tana kuka, ta faɗa kan Mami tana kuka. Gaba ɗayansu hankali a tashe suke tambayar ta lafiya. Cikin kuka take faɗin, "Mami, wai yaya Haidar amarya yayi min? Mami, wallahi ina son sa. Dan Allah ki ce zan yi duk abin da yake so, Mami." Mami ta so mararrashinta tana faɗin, "Wasa yake miki, Hanifa. Haidar babu wata amarya da yayi." "Mami, wallahi da gaske ne, tana can gidansa haka ya ce min." Anti Hiba me za ta yi in ba dariya ba? Tana kallon Haidar da ke tsaye bayan su, shi ma dariyar yake. Kallon su Mami ta shi da Anti Hiba yadda suke dariyar. Wani mugun kallo Mami ta watsa wa Haidar kafin ta ce, "Tashi abinki daughter, idan baki son amarya ai sai ya sakar min ke, ya je can ya karata da amaryarsa." A zabure ta ɗago tana duban Mami ta ce, "Mami, wallahi ni ina son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba, sai dai ya saki amaryar." Karab Haidar ya ce, "Ni ma ina son ki, beautiful ɗina, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Ya ƙaraso yana ƙunshe dariyarsa. Ya ce, "Taso abinki, yau za mu tafi gidanmu, ‘yan biki duk za su takura ki a nan. Tun da baki son amarya, zan sake ta idan muka isa gidanmu, kin ji?" Wani kunya ne ya lulluɓe Hanifa jin yadda ya wani ɗago ta ya rungume gaban su Mami. Anti Hiba kuwa sai dariya take tana faɗin, "Kai ɗan gidana, dama haka ake son ka, lallai ka ciri tuta." Mami kuwa harara ta narka wa Haidar ta ce, "Za ka zo ka same ni ne, kukan da ka sa daughter na ta yi, sai na rama mata." Anti Hiba ta ce, "Mami, zane shi za a yi?" Mami ta ce, "Shi ma ya sani, idan ta kama, ai zane shi tsaf za a yi akan daughter ta." Gaba ɗaya suka sa dariya, Mami da Anti Hiba suka wuce sama, suka bar su nan tsaye. Ɗago kai ta yi, baki a ture za ta yi masa magana, ya saka bakinsa cikin nata. Sun jima a haka kafin ya sake ta. A ranar Mami da Anti Hiba suka shirya mata komai nata. Anti Hiba da su Shema suka raka ta can sabon gidanta. Da farko Mami ta ki aminta ta tafi can. Sai da Haidar ya mata magiya, ya shaida mata sati 2 zai yi kafin ya koma. Ƙarshe sai da Abba ya sa baki Mami ta yadda Hanifa ta koma. Da daddare misalin ƙarfe 9 ta gama shirinta na bacci, tana zaune tana shafa turaruka na jiki da Anti Hiba ta bata. Wayar ta ya soma ringing, My Handsome ne ya bayyana jikin screen ɗin. Tana murmushi ta ɗaga wayar. "Hello Handsome." "Hello beautiful," shi ma ya faɗi. "Ina fata yau kin shirya tarban mijinki, don yau musabaha sosai nake so mu yi da charm and princess ɗina." Murmushi Hanifa ta yi ta ce, "Kai Handsome, wai ina ka tsaya ne?" Murmushi shi ma ya ce, "Au, kin ɗauka wasa nake? I'm serious, na san su ma sun yi missing ɗina, suna son jin ɗumin daddyn su." Dariya ta yi sosai kafin ta ɗan turo baki ta ce, "Handsome, ni fa bana son kana kaiwa this hour a waje." Haidar ya yi dariya ya juyo yana duban su Samir da suke can gefe ya ce, "I'm sorry beautiful, wallahi su Aisar ne suka riƙe ni kan shirye-shiryen dinner ɗinsu. But I am on my way nan, wasu na gaida maman 'yan huɗu." Hanifa ta zaro ido ta ce, "Wai dama a gabansu kake wannan maganganu? Sai ka iso kawai," ta ce gami da katse kiran. Dariya Haidar ya ƙarasa inda su Samir suke, ya yi musu sallama, sai zolayarsa suke yi ya wuce ya bar su. Tana jin ƙara buɗe gate gabanta ya wani faɗi, ta sake duban kanta a mirror. Rigar baccin da ke jikinta ya yi matuƙar mata kyau, duk da cikinta da ya ɗan turo. Ja ne rigar mai kaman shimi, komai na jikinta kana iya gani, dan very transparent haka rigar take. Ta ɗau na saman, ta ɗan rufe kafin ta nufo downstairs. Shigowarsa kenan yana ƙoƙarin rufe ƙofa ya hango ta tsaye jikin stairs ɗin. "God have mercy." Abin da ya iya faɗi kenan. Buɗe hannayensa ya yi ta ƙaraso ta shige ciki. Take ƙamshin turarukan ta suka soma tafiya da Haidar wata duniya. A hankali ya musu masauki kan kujera yana shinshina wuyanta. Kankace me ya soma kissing ɗinta ta ko'ina. A kunnenta yake raɗa mata, "I love you beautiful." Ya riƙo hannunta ya ce, "Oya, tashi mu je ki ga amaryar, kar ta gaji da jira." A zabura ta miƙe tana duban sa kafin ta ce, "Joke aside, yaya Haidar." Peck ya manna mata a kumatu ya ce, "Kar ki damu beautiful. Na fi son ki fiye da amaryar." Kamar raƙumi da akala haka ta bisa waje tana addu'ar samun sauƙi cikin zuciyarta. Suna isowa waje, juye-juye ta soma ta ina za ta hangi amaryar. Mayafin da ke rufe da wata mota ya buɗe mata. Kafin ya ce, "Here is your amarya, beautiful. I hope you will like her." Gaba ɗaya she is speechless. Kallon motar take ƙira Benz, faraƙal mai shegen kyau. Tsalle ta yi ko nauyin cikinta bata ji ba, ta rarume sa tana faɗin, "I love you yaya Haidar, I love you so much." Haidar kamar a mafarki haka ya ji zancen, shi ma ya daɗa matse ta cikin jikinsa ya ce, "I love you too Hanifa." Hawayenta ya ji a ƙirjin shi, ya ɗago ta yana faɗin, "Beautiful, me ya faru? Ko baki son motar ne? Ko bata miki ba ne?" Girgiza kai ta soma yi kafin ta ce, "Ya yi min sosai, na gode yaya Haidar." Share mata hawaye ya sure ta, suka shige cikin gida.
A daren ranar sosai suka tausaya wa juna, tausayinsa take sosai, ta san yayi kewarta, yayi ƙoƙari. Shi ku Haidar tausayinta yake, ya san ta yi ƙoƙarin faranta masa a wannan daren duk da larurar da ke jikinta. Wani kulawa na musamman yake bata, motsi ba motsi ba sai ya tambaye ta me take so a yi. A wannan daren Hanifa ta ga gata da soyayya wajen mijinta mara misaltuwa, har sai da ta ji haushin kanta na hana sa kanta da ta yi tuntuni. Haidar ya tabbatar mata shi ɗin mai ƙaunarta ne. Washe gari ake yin kamun su Sumi. Ji yake kamar kar ta fita, su zauna a gida su ci soyayyarsu. Sai wani shagwaba yake zuba mata, shi bai son ta fita wajen bikin nan. Yana zaune yana kallon ta tana shiryawa, kayan ya mata kyau, sai ta fito ɗas da ita. Miƙewa ya rungume ta ta baya suna fuskantar fuskokinsa a madubi. Ya ce, "Beautiful, kin yi kyau, ni fa bana son aje ana kalle min ki." Murmushi ta yi ta ce, "Kai Hamsin, wa zai tsaya kallon mata mai katon ciki? Kowa ai ya san ni matar aure ce." Haidar ya turo kansa cikin wuyanta ya ce, "Whatever, na san matata ta fi kowa kyau a wajen. Dole na damu." Ya ɗan ja hancinta ya ce, "Ƙarasa shirin mu tafi, I will be waiting for you downstairs." Kallo ta bisa da shi har ya fice, wani sonsa da ƙaunarsa ne zalla ke a zazzalarta. Haka aka yi kamu aka gama, duk wanda ya ga Haidar yau zai gane tsantsan farin cikin da yake ciki. Shi kansa jinsa yake kamar wani sabon ango. Washe gari mami ta haɗa gagarumin walima. The next day aka ɗaura aure, da daddare angwaye suka haɗa spectacular dinner na gani na faɗa. Biki ya yi daɗi. Sai Allah ya son barka. Ranar Sunday aka wuce da amare Lagos by flight. Hakan ya sa mutane kalilan ne suka raka su, ciki har da Inna da Anti Hiba. Haidar kuwa sallama suka yi da angwaye don yana nan sai nan da sati 2 ya koma, musamman da beautiful ɗinsa da unborn charm and princess ɗinsa ya ɗauki hutu. Kulawa sosai suke ba wa juna ita da Haidar. Wuni suke suna makale da juna. Idan kaga ya fice, to gidan mami ya taho. A haka suka shafe sati biyun su suna kwasar soyayya. Ko da Haidar zai tafi, sosai ta yi kuka. Tun ana washe gari zai tafi ya kusan kwana aikin lallashi. Washe gari har airport ta raka sa, kamar kar su rabu da juna. Inna da kanta ta koma gidan Hanifa don kula da ita.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.